Assalamu alaikum jama'a, yau kuma mun zo wajen biki ne. Mun ji ana biki nan kusa da mu, muka ce ina ba za a yi babu mu ba, sai mun zo mun kalla. Ku zo ku ga yadda musulman China suke bikin su.
Wannan ita ce ƙofar shiga taron bikin. Gashi nan wasu suna taron mutane suna shiga da su. Ana ta kai kawo dai a cikin wajen. Kun ga yadda cikin yake. Gashi nan an zazzagaye dangi da kowa da kowa, ana shirin za a fara rawa. Wannan iyayen amarya ne suke rawa a tsakiyar filin. Ga sauran mutane nan sun zazzagaye su. To ga sauran dangi nan su ma sun shigo cikin filin sun fara rawa tare da iyaye. Amma yawancin su da 'yan tsofaffi ne haka, iyaye ne dukansu, babu 'yan mata. Ga wurin zaman ango da amarya can, za ku ga kujeru huɗu, duka kujeru huɗu ake aje musu. An gama rawa an zauna za a fara cin abinci. Ga nama abincin nan mu ma an fara kawowa, ga shinkafa, ga kuma wannan tantabara ce aka gasa guda huɗu, shine aka musu wannan kashi hudun da fulawa a tsakiya. Ga can kuma gurasa ce, ga gurasa mai nama a ciki, sai kuma tsire. Wannan tsire na ne ya rage, ni ce ban ci ba. Ko abinci ban zauna na fara ci ba, na ji an fara wani sabon kiɗan. Ne maza na fito, na ɗauka amarya da ango ne suka iso. Ashe dai still ba su iso ba tukunna. Amma za ku ga mutane nan sun ɗan ƙara yawa a wajen, an sake fitowa kuma ana rawa. Har yanzu dai ana jiran isowar amarya da ango. Gashi nan an fara saka hoton amarya da ango a jiki, za ku ga duk da cewa ba haske sosai. Wurin ya ɗan yi biji-biji, amma kuna hango su ga su a jikin projector jikin bango. Su kuma mutane ga su nan ƙasa, masu waƙa na yi, masu rawa na yi. Ina can ina ɗauko masu rawa, ashe ga amarya da ango na za su wuce ta bayana. Ne maza na juyo kan. Sai dai ban samu na ɗauko su sosai ba saboda sun riga da sun wuce, sai na ɗan bi su kaɗan kaɗan. To ban dai samu na ɗauko abin sosai ba, sai in sun sauka. Kun gansu ga sunan sun sauko, masha Allah sun yi kyau abin su wallahi. Ni fa ina so in ga ana biki. Biki na mun daɗi. To amarya ko za ta zauna da wannan bungujejiyar riga tata? An ba ƙawayen amarya da abokanan ango fili su masu cashe saboda ɗazu da iyaye ne da kakanni suka yi rawa. Wannan kuma irin mutanen da ake gayyatowa su zo su yi rawa da biki ne. To ga wasu nan su ma daban sun fito. Wannan kayan su ne na gargajiya. Rawan ma dai tasu irin rawar al'adunsu ne da waƙan nasu duk irin na gargajiyansu ne suke yi da biki.
Amarya da ango sun fito za su gaishe da iyayensu. Kun ga yadda ake wani ɗan duke-duke kamar za a yi ruku'u. Wannan mai jan kayan, ko in ce maroon, ga ta nan da ku kayanta suna ta kyalli, ita ce maman ango. Ban ganta a wajen rawa ba gaskiya, sai dai ta ɗan leƙo ta ɗan ma mutane ɗan hotuna ko bidiyo ta koma ta zauna. To ga ta nan ta fito ta tarbi amarya, za ta saka mata mayafi ja. Ga kuma maman amarya can bayan maman ango. Maman ango ta saka wa amaryar wani ɗan abin hannu kamar na gwal haka a hannunta, sai kuma a wuya. To ita ma maman amarya ta musu kyauta. Gashi nan ta sa ma yarta mayafi ita ma. Shi kuma baban amarya ya saka ma ango hula. Ga kuma wani mayafi ya saka mishi. An saka ma abokin ango hula shi ma, ita ma ƙawar amarya ga mayafinta nan za a bata. Mama amarya ta fara yan hawaye, Allah sarki baiwar Allah. Ashe su ma iyayen amarya na hawaye ranar biki. Amarya ta ɗage mayafinta za a yi hotuna. Ga kakannin amarya nan a zaune ƙasa da kakannin ango. Dangi dai da 'yan uwa da abokan arziki ana ta hotuna da amare. Ba a gama bikin ba har yanzu, kawai dai na gaji da ɗauka ne gaskiya, na ce bari in bar ku haka nan. To jama'a, sai an ji ku. Bye bye.